To kafin dai in je ga maganar ita shigar hukumar Najeriya Consulate da kuma irin rawar da ta taka wajen wannan cin nasara, ya za ka iya kwatanta mana shi wannan zaman da kai a wannan gidan Kirikiri?
Wannan zama sai in ce darasi ne a gare ni da dukkan wanda ya shiga irin wannan hali. Darasi ne da kuma ci gaba, alhamdulillahi. Da yake Allah shi ke kaddara abu ya kawo mashi sababi, kuma kana ganin shi jaraba ne gare ka, imtihani ne, kuma ƙarshe sai ya zama baiwa daga Allah gare ka. Hakikatan na ƙaru sosai a wannan zama da ne a wannan gidan yari. A bayan ci gaba da karatun Alƙur'ani da ne, na samu haddace a littafin Tayyibatun Nashri.
Masha Allah.
Yana magana akan ƙira'o'i ashir qira'at, na haddace shi a sijin. A gida na haddace Shatibiya da Durra, alhamdulillah. A nan kuma na haddace Tayyibatun Nashri, kuma na haddace rabin Alfiyatu Ibn Malik. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Wannan ci gaba ne sosai. A kamar yadda ake cewa mihna wa minna.
Gaskiya.
Mihna wa minna.
To wannan ina ganin yana da faɗi, ya kamata in zo da shi daga ƙarshe. Akwai wata tambayar da nake so in yi tabbas. Amma yanzu mu dawo. Bayan wato shigar ita consulate, wanne irin ci gaba aka samu a cikin matsalolin naka?
To wannan kusan shine Allah ne ke kawo sababi. Wannan shine sababin fitata, shigar kansuliya dumu-dumu a cikin al'amarin nawa, wanda ba ni kaɗai ba ne a ɗan Najeriya a sijin, ba ni kaɗai ba ne ke da irin wannan matsalar. Amma tare da cewa ana bin kadin dukkan wanda ke sijin, kansuliya na iya ƙoƙarinta na ganin cewa Allah ya yi masa wannan damuwa da suke ciki. Amma ni kam na ga bambanci sosai, alhamdulillahi, a bisa sauran 'yan uwana da muke tare da su. Wallahi na gode ma Allah akan wannan kulawa da aka yi da ni fiye da wanda muke tare da su, alhamdulillahi. Wanda ke shi mai gida consul a Ambassador Muhammad Thani Yunusa bai gaji ba, ko da yaushe na kira shi a waya, in cikin dare ne, ƙarfe 2 ne, 12, ko da yaushe zai ɗauki waya ya saurare ni. A rana sai in kira shi sau uku.
Yanzu kana tunanin daga shiga ka zuwa yanzu ka kira shi ya kai sau nawa?
To takadiran in ce sau miliyan 1 takadiran kaddarawa, amma ban iya kirgawa.
Eh, amma kuma duk a haka ko da yaushe ka kira zai ɗaga.
Zai ɗaga waya ya saurare ni. Alhamdulillah.
To ya kake kana samun wayar da kake kiran shi?
Eh, kaman recharge ko komi?
Eh, wayar da za ka yi amfani da ita ka kirawo shi din.
Eh, tun farko dama kamar yadda na ce maka, da aka aiko da mutane suka zo a nan wurin suka faɗi matsala na, tun sannan shi Abdulmalik ya bani nambar wani Muhammad Thani da yake nan sifara, ina ganin yanzu ya koma gida.
Ɗan Kano.
Da wannan nambar ne nashi na samu, da zai tafi kuma sai ya bani nambar shi mai gida consul, ina ittisal da shi.
Wancan karo kenan shi Malam Muhammadu Thani ya je ziyara ya ganka kenan?
A bai samu zuwa ziyara ta ba.
Eh, shine abin da na sani kamar.
Ya bani nambar sa, ya zama ina kiransa.
Ok, kana iya kiran shi.
Yauwa, daga baya kuma ne ƙoƙari na samu ta mai gida consul ga shi Muhammad Thani. Na'am.
Da haka ke kiran shi.
Kiran shi. Tun da na samu nambar shi mai gida sai na kyala kowa.
Gaskiya ne.
Na matsa mashi da kira, a rana sai in kira shi fiye da sau uku, kuma ya ɗauka ya saurare ni, kuma ya ce suna bakin ƙoƙarinsu, ya faɗa mana matsayar da ake kai a wannan al'amari nawa, har dai Allah ya nuna mana, Allah ya yi mana baki ɗaya. A wannan ma nike bayan godiya ta musamman gare shi, shi mai gida consul da kuma mataimakansa, nake ƙara kira ga gwamnatinmu ta Najeriya, nake ƙara kira ga shugaba Muhammad Buhari da cewa ya duba al'amarin wannan bawan Allah, ya duba al'amarin wannan bawan Allah, Ambassador Muhammad Thani Yunusa. Saboda me na ce haka? Ya duba al'amarinsa saboda taimakon al'umma da yake bai gaji ba a wannan ƙasa. Kamar yadda ya sha faɗa mana a waya cewa shi duk wani ɗan Najeriya da ke nan ƙasar, ba wai abin nan ba, wajibinsa ne, dolensa ne. In na kira ina godiya sai ce ai dole ne, ba bari godiya, dole ne.
Wajibi na.
Wajibina ne duk wani ɗan Najeriya da ke wannan ƙasa in bi masa haƙƙinsa, in ga cewa na ƙwato masa haƙƙinsa. Saboda haka ba abun da za ka yi min godiya ba ne ba, wajibina ne wannan. To saboda haka nake ƙara kira ga gwamnatin mu ta Najeriya da cewa a duba al'amarin wannan bawan Allah da kyau domin ci gaba da taimakon al'umma Domin ya ci gaba da taimakon al'umma kamar yadda ya saba, wanda yake in ba irin sa ɗin ba aka samu, in ba shi ɗin ba, in ba shi ɗin ba, Allah shi ne masani.
Haka ne.
Amma da ba mu san me za mu ce ba.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To kafin ka, malam, kafin ka fito, shin kana da labarin wani abu, wani case wanne ya kama da haka wanne shi mai girma consul general ya abin nan ko kuwa?
Eh, sosai. Kamin in fito, ya irin wannan matsalar ta faru da wasu mutane biyu a Madina, wanda yake ya tsaya ya ruwa ya tsaki, ya bi abin har sai da Allah ya fito da waɗannan mutane. Yanzu haka suna Najeriya.
Gaskiya ne.
Kamin su ma na san irin wannan matsalar ta faru, kuma ya bi ya tsaya a kai. Bayan su sun tafi, kuma bayan gani Allah ya fito da ni, kuma yanzu haka ma yana kan aiki akan wasu mutane ɗin da irin wannan matsalar ta faru da su, mace da namiji, su ma irin wannan matsalar exactly ta faru da su, kuma yana bakin ƙoƙarinsa, kuma na fata Allah ya bashi nasara akan wannan. Allah ya nuna mana sun fito kamar yadda muka fito.
Amin ya rabbal alamin. Da haka yanzu kana kira da gwamnatin Najeriya ta duba labarin al'ummar da suke zaune a ƙasar Saudi Arabia dangane da wato wannan bawan Allah da yake iya ƙoƙarinsa wajen kare martabar 'yan Najeriya da kuma wato ceto su daga cikin abin da galibi sakaci na jagoranci yake sa su auka ko kuma har ya sa su a musu wani hukunci.